Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Saficin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na Afirka Gari ya Waye wanda yake zuwa yau safiyar ta Alhamis daga nan gidan talabijin na Kaftan. Muna fatan dai ana biye da mu, ana jin inda abubuwan namu suke kasancewa.
Kuma muna fatan ana ƙayatuwa da yadda shirye-shiryen suke zuwa ɗaya bayan ɗaya, wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu shiga ɗaya daga cikin ɓangaren na shirye-shiryen namu. To Abdul Fatah, barkanmu da dawowa.
To barkanmu da dawowa masu kallon, muna ba ku afuwa saboda rashin shigowar bako a kan lokaci. Wannan dama kun san hakan yana ta faruwa, inda yau shirin ya samu kallabi tsakanin launa ne, wato mace ce wanda kuma za mu tattauna da ita ne dangane da abu shafi na wakilcin wato a kungiyoyi na wato arewaci, musamman ma waɗanda take riƙe da reshen jihar Lagos, wanda kun ga dai yanda wato ƙungiyar ɗalibai na ƙasa suka gabatar da zanga-zanga na wato tseda ababe, musamman hanyar da ya shafi wato shiga filin tashi da sauka na jiragen sama na jihar Lagos, tare da wasu manyan tituna inda aka tseda abubuwa cik, wanda kuma aka je kotu, kotu kuma ta ba wa gwamnati, ta amsa wato kiran gwamnati, ta inda ta umarci ƙungiyar malaman jami'o'i wato na ASUU da cewar su koma bakin aikinsu. Inda kuma aka jiyo shugaban wato ƙungiyar na reshen jihar Lagos ya ce malamai su kwantar da hankalinsu, don haka ba abin da ya faru, su ɗaura ɗamarar yaƙi daga nan har illa ma sha Allahu, za su ɗauka ƙara sai abin da ya yi. Inda kuma yanzu za mu ji ta bakin ɗalibai zuwa yanzu menene matsayinsu dangane da wannan hukunci da ma musabbabin wannan shi ita zanga-zanga, wanda ake ganin cewar akwai ƙungiyoyin arewacin Najeriya ba su karɓi wannan abun ba, abun ko ya tsaya a jihar Lagos. Inda muka samu shirin wato ya samu duk da ma da dan lokacin ta hararowa an kusa gama shirin gaba ɗaya, amma dai za mu dan tsakuri kaɗan daga cikin abin da ta mana tsaraba da shi. Wato Misa Bakunga, barkanki da shigowa cikin shirin.
Ina godiya.
To sannufa. To wani ƙarin haske zaki wa masu kallo dangane da yanzu tarka-tarkan da yake ta faruwa tsakanin ƙungiyar malaman jami'a da ita wato a ita gwamnatin tarayya, da kuma hukuncin da kotun ɗaukaka wato hukuncin wato abin shafi na ɗa'ar ma'aikata ta yanke na ba da umarnin su koma bakin aiki, da kuma matsayar ku ɗalibai?
To, na farko dai ina ce na gode da wannan zarafin. Na biyu kuma abin da zan ce shine duk kasa da bata ilmantar da 'yan ƙasa ba, to ba za ta je ko ina ba. Na farko kenan. Na biyu, bai kamata a ce a kasa kamar kasa Najeriya a ce wai ASUU dai sun yi strike, gwamnati ba ta yi komai ba har wata 7. Ana nan ana ta negotiation, ana nan dai ana ta yi, ba wani effect, ba wani positive result da muke gani. To mu ɗalibai wannan tafiyan gaskiya bai yi mana daɗi ba, ba mu farin ciki da wannan abin, domin kagan da zaman ɗalibai a gida yana kawo abubuwa daban-daban, ko ba haka ba ne? Yana kawo abubuwa daban-daban, sai ka ga wasu sun shiga iskanci, wasu sun shiga sata, wasu da su ake amfani da su ake ta nan yawon siyasa, ana ta kakkashe su.
Bangar siyasa.
Abu bai yi ba, sam bai yi mana daɗi ba. Mu kuma yanzu a CNG na student wing na arewacin Najeriya kenan, mu mun duba cewa kagan zanga-zangan nan ba ta fitar mana da wani positive result. Abu ne da an daɗe ana yi, NLC sun yi, TUC sun yi, ba wani abin da ya fito cikinta. To sanadiyan haka mu muka ce ba za mu ci gaba da wannan tafiyan da ba tsari a kanta ba.
Ta zanga-zanga
Ta zanga-zanga. Mu muna roko ga shugabannin kasa na daha.
Na'a, tsofaffin shugabanni.
Tsofaffin shugabannin kasa. Muna roƙonsu su sa a baki cikin wannan lamarin. Kusan kowane shugaban kasan da ya shugabance wannan kasan da an yi strike a ƙarƙashin ta. Akwai yanda dai aka samu aka shishirya, amma wata 7 kan gaskiya ya yi yawa da za a ce an zauna a gida. Kuma muna roko ne wannan shugabannin kasan na da cewa su yi ƙoƙari su sa baki a cikin wannan tafiya.
Idan na fahimce ki a cikin bayanan ki, kina nufin cewar matakin da aka ɗauka na zanga-zanga kenan ba da yawunku ba, kuma ba ku da hannu a cikin wannan zanga-zanga da aka yi na jihar Lagos da wanda ake shirin yi a jihar Kaduna gwamnati ta dakatar?
Yawwa, na gode da wannan tambaya. Ka gan dai na farko mu muna shugabantan arewacin Najeriya ne. Kuma muna magana ne da 'yan arewa da kuma Najeriya gaba ɗaya. Yawwa, amma wannan zanga-zangan da aka shirya, ita student wing na arewacin Najeriya dai batta da hannu cikinta. Na ɗaya kenan. Amma na biyunta shine suna ƙoƙarin su A ta ɓangaren su.
a ta ɓangaren su.
Amma mu kuma abin da muka ce shine ba za mu ci gaba da yin hakan ba. INLC ta yi. Me ka gan ya fito cikinta?
Lallai babu.
Shiru kawai. Wasu sun yi a baya, me ya fito cikinta?
Babu wata zuwa.
Duk protest da aka yi ta yi a Najeriya yanzu haka, guda nawa ne wanda aka yi ta zanga-zanga hakan ta fitar da wani abu mai kima?
Ya haifar da ɗa mai ido. Na'am.
To mu a Student Wing muka ce mu mun gaji da hakan.
Wannan tsarin dai mun gaji da shi hakan. So sai sa muke rokannin shugabannin ƙasa wanda suka mulkance Najeriya cewa su yi haƙuri su sa baki a wannan tafiya.
To idan muka duba matakin da kotu ta ɗauka na bawa su malaman jami'a umarni su koma bakin aikinsu, ya yake kalli wannan hukuncin da kotu ta yanke?
Na farko, bai kamata a ce federal government za ta ɗauki ASUU ta kai ta kotu.
Me yasa, bayan ta ce ta yi maganganun cewar suna magana an ɗauki tsawon watanni 7 ɗalibai suna gida, abun ya damu gwamnati?
To ka ga yanzu ba za mu fara maganan ma daga maganan watanni 7 ba. Na farko za mu koma agreement ɗinsu ne. Ko ba haka ba ne?
Amma ita wannan gwamnatin ta ce ai ba da ita aka shiga wannan agreement ba, ita ma gado ta yi.
Ita ma gado ta yi.
Eh, daga gwamnati da ta gabata.
Akwai wanda cewa in babansa yau ya mutu ya ce na bar maka gado, zai ce bai son gado?
Wato
Ka san abin da ya gata nan yanda take.
To ai gadon an fi son a gaji abin arziki ko?
Yawwa. To ai ya zama na cewa abubuwan da ya ta faruwa nan baya shi yake bata mana tafiyan farko. Tafiyan da take gabanmu yanzu. Amma in wannan gwamnatin ta bar wannan issue haka, ta ce ita bata gaji wannan abu mai kyau ba domin mara kyau ne, ko ba haka ba ne? Ina so ka san gwamnatin da za ta zo nan gaba ita ma za ta ce ba za ta iya gajin ta ba. Amma ina so ka sani cewa mu yanzu haka ya kamata muna da kishin ƙasa da zai zama na cewa ko mai kyau ko mara kyau, tun da ya ɗoso gabanmu, to ba za mu ture shi a gefe ya buga na bayanmu ba. Ya kamata cewa mu da yanzu muna fuskantanta mu yi tackling ɗinta instantly so that wanda yake zuwa nan baya zai samu smooth tafiya. Ka gane ko? Na biyu kuma ita industrial court ta ce wai ASUU su koma jami'o'i ko su koma aiki. To bari maka wani tambaya, za a iya tura jaki dai a kai shi bakin ruwa, za a iya sa shi dole shan ruwa?
Lalle fa ana iya tursasa doki a kai shi bakin kogi, amma ba za a tursasa shi sha ruwa ba.
To wannan abin da ita industrial court ta yi, wato a taikace kaman patient ne aka kawo ma likita, sai aka ce ma likita dole dole sai ya duba wannan patient. To ina so ka sani cewa zai iya duba wannan patient, amma ba lailai ba ne
ya ba shi lafiya,
ya ba shi maganin da daidai ciwon da yake damunsa.
Na biyu kuma cikin ta wannan tafiyan shine in ASUU suka koma makarantu yanzu, mu ɗalibai mu za mu wahala.
Ta ina za ku wahala?
Domin ba lailai ba ne su koya mana abin da ya kamata. Ai za su iya buɗe makarantar ana zaune a ce wai ba samun koyin da ya kamata ba. Yanzu jami'o'in ma in ka duba sai a ce maka ba za a iya employing students da suka yi graduating ko graduates ba, because za a ce wai kamar biredi ne da bata nuna ba, wato half baked kenan. To irin wannan yanzu an saki su koma makaranta dole dole, gwamnati ma bata dan duba musu ba. To yanzu kana gan kamar abin da za ta yi producing zai fidda ido, dan da za ta haifa zai fidda ido?
A lalle fa.
Ita industrial court ta sa cewa ASUU su koma makaranta. Ai in muka duba wannan abu ma industrial court ai ta taking side in federal government.
Oh, wato kina nufin ita industrial court din bakin su ɗaya da gwamnatin tarayya?
Ko ma bakin su ba ɗaya ba, amma dai ta yi side in federal government.
Na'am, ta goyi bayan ita gwamnatin tarayya.
Federal government.
Na'am, to yanzu menene babban matsalolin misali ɗalibai idan da za ma a koma makaranta din, su kuma ɗalibai menene matsalolin su?
Menene matsalolin su? To na farko dai ka gan insecurity has become abin da ba za a iya rufe baki a kai ba.
Rashin tsaro.
Rashin tsaro. Mutane, ɗalibai suna dawo makaranta ka ji a an tare su a hanya kaza, a'a an kashe kaza, an yi kidnapping kaza. Tsaro dai ita ce na farko da kowane mutum ya kamata ya yi lura da shi. Sai sa masu iya turanci suka ce, "If you see something, say something." Yawwa. So ka ga na farko dai rashin tsaro. Na biyu kuma zaman gidan nan da aka yi wata 7, in ba dai wanda daman ya je koyon aikin hannu ba ne, ba inda za ka je neman aiki a baka, don za a ce baka kare makaranta ba.
Kwarai da gaske.
So yanzu ɗalibai suna zaman gida, wasu dai sun samu sun je suna koyan aikin hannu. Amma ina so ka sani cewa yana da kyau koyan aikin hannu, amma ba lailai ba ne su samu abubuwan da ma suke buƙata. Domin yanzu an tashi an ce to a dawo makarantar, sai ka samu yanzu yara ma za su fara, ɗalibai za su fara lissafin abubuwan da ma za a kashe kuɗin mota kaza, amma ana so a dawo, ya fi a zo a dawo a kare. Domin ita makarantar ana da, to muna zaune muna public schools, muna public universities, ko ba haka ba ne? Ina so ka sani cewa yaran manyan nan ba su makarantun nan da mu.
To ba su
Ba su makarantun nan da mu.
Suna tafiyan Turai ne su je su yi karatu. To in sun je sun dawo kuma, ai kowa zai ce bari ya ɗauka mai kyau, domin koyin da ake musu ai daban da ma koyin da ake mana Ko ba haka ba ne?
Ake a Najeriya.
Sai ka samu wasu makarantu ma ga lab dai ba equipment, ba kayan aiki. To kana so ka ce mun karatu zai yiwu? To wanda ya je Turai ya dawo, ya je su Amurka ya dawo, ya yi karatu mai kyau, komina nan yanda ya kamata, ai sai ka gance ce to isu za ba su aiki.
A'a, bai zai
Kamar mutum ne da aka tura shi aka ce ka je ka dawo, aiki na jiran ka. Wayannan kuma da suka sha wahala, su suke strike, su ake kashe su, su ake satan su a makaranta, su ne ma karatun ma bai ishe su, su kuma sai a ce ba za ya ba su aiki ba. To sai ka tashi ga gan cewa yanzu an riga an yi corona a baya, an yi zo an sake strike wata 7. To yanzu wanda daman mandatory service da ake yi na NYSC, ai akwai wanda shekarunsu yanzu ya wuce.
Sosai.
Kwarai.
Ko ba haka ba ne? Akwai wanda shekarunsu ya wuce, wasu kuma suna so su abu nan domin su samu akwai cuɗanya tsakanin su da sauran mutanen da suka yi graduating. Ko ba haka ba ne? Ai ita take kare kima, sai ka samu cewa dan mai kuɗi ya haɗu da ɗan talaka. Amma duk wannan abin da ake, ka san me nake son gaya muku shine ana kara widening gap in social strata a kasan nan. Domin yanzu haka dan mai kuɗi daban yake da ɗan talaka.
Tofa.
Kuma ɗan talaka shi yake public school, ɗan mai kuɗi in baya private school ya tafi Turai.
To, subhanallah, abu bai yi ba.
To amma idan kamar na fahimce ki, za a iya cewa ke kamar kina goyon bayan ASUU ne, kina ganin kamar ya kamata su ci gaba da zama har sai gwamnatin tarayya ta amsa bukatunsu?
A'a. Yanzu ASUU ma ina rokan su, su ma su yi haƙuri. In dai suka ce abin ga ana yi dai na ɗalibai ne da gaske, to su yi haƙuri.
Ku kun janye, kun haƙura.
Su yi haƙuri, Su haƙura da abin da suke nema a gwamnati.
In dai dan ku suke yi.
Ba wai su hakura ba, ko ba haka ba ne? Ai komi da ake aka ce ana zuwa negotiation table, ko ba haka ba ne? In muka ci gaba da strike din na haka, ba inda za mu je, ba abin da zai fito cikinta. Ko ba haka ba ne?
Na'am.
Zai iya kyau ASUU su ma su samu wani strategy da za a yi employing a samun biya musu bukatu. Ko ba haka ba ne? Federal government kuma sai ta yi ƙoƙari ta gan cewa tana biya ma ita ASUU.
Na'am, ko da ba duka ba, ta samu ta ɗan rage mata.
ko da ba duka ba, ta samu ta rage hanya.
A rage.
Ko ba haka ba? Aka ce mai tafiyan sama kan ko leda ya taka a ya je
Lalle ya rage.
Ya rage, in ji Bahaushe ba.
Yawwa.
To, zuwa yanzu, kasancewar lokaci yana ta hararo mu a cikin shirin, zuwa yanzu wani hali ɗalibai suke ciki a gidaje a matsayin ku na ƙungiyoyin ɗalibai, sannan kuma a abin da shafi musamman arewacin Najeriya, ɗalibai suna iya bugo muku ya yaushe za a koma? Wani hali yanzu ɗalibai suke ciki a gidaje?
Gaskiya yanzu kan ma ai yana cikin dalilin da yasa wayoyinmu ba su iya zama ma haka da caji.
To fa.
Domin kira da kira, ana tura wasiku, ana nan, me kuka ce, me za a yi, kaza ya yi kaza, yaushe za a koma makaranta, ku yi magana. Abun ba daɗi.
Ba daɗi fa.
Ba daɗi. Wanda yake ganin cewa shi yana final year, cewa ya kamata a ce ya yi graduating, yanzu yana gida.
Ina sarki.
Ina so ka sani cewa na farko, ina admission in 2020?
To fa.
Ina ɗaliban? Ina na 2021? To na 2022 fa?
Balantana kuma.
Shekara 3 kana 100 level, ko wani ma kana jiran admission bai fito ba, ai bai da daɗi.
A bai ba. Gaskiya.
Bai da daɗi. In wani bai san zafin shi ba, mu ɗalibai mu yana girgiza mu da yawa. Kuma tun ma ba mu shugabannin ɗalibai ba na yawanci na yankin arewa, gaskiya abun bai da daɗi sosai, don ɗalibai suna cikin wani yanayi na tashin hankali. Kullum suna jira kai, daga zarar mutum ya ji ASUU kawai ko a waya, yana jira gan kamar ce an buɗe makaranta.
Allah sarki. To yanzu ita ACNG da kuma ku musamman ɓangaren ku na da kuke wakiltar ACNG a ɓangaren ɗalibai, menene yanzu wani yunkuri kuke a ɓangaren ku domin ganin cewar kun taka rawa, kun kawo wani daidaito tsakanin gwamnati da su malaman jami'a?
To, kaga na farko dai, tun farko na ce maka mu muna rokan shugabannin kasa.
Tsofaffin shugabannin ƙasa.
Yawwa, kuma in Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari mu samu mu ma mu yi magana da su, manyan mu su yi magana da su, a samu a kawo ƙarshen wannan abun.
ƙarshen
Mu muna gani dai zanga-zangan nan kamar ba za ta kai wani labari ba.
Ba mafita ba ne.
Ba mafita ba ne. So dole ne mu employing other strategies da za a yi ƙoƙari a gan cewa an samu mafita cikin wannan yanayi.
Banda su tsofaffin shugabanni, akwai kuma wasu mutane da kuke ganin za ku iya sanya su a ciki domin ganin cewa?
Eh, to kaga na biyu kuma, da zai yi kyau a ce su senators ɗinmu da reps a fitar da law cewa duk courses ɗin da muke da su Najeriya, kar a fita Turai karanta su.
To.
Ka san wannan babban abu ne kuma.
Ma'ana a fitar da wani doka na cewar kar wani ɗalibi ya fita je karatu a wani ƙasa.
Duk course da muna da shi Najeriya, a yi shi cikin ƙasar nan.
To ai wannan kansu za su yi kin ga ko ai wannan doka za ta yi wahala.
Duk darasin da ake iya koyar da shi.
To kun gan shi ne ce ai son kai yafi son yafi kishin ƙasa kenan.
Na'am, wato duk darasin da ake da shi a gida Najeriya, kar a yadda a bar wani ya je shi ya karance shi a waje tunda muna da shi.
To me amfanin shi? Muna amfanin gwamnatin wata gari, mun bar namu.
Na'am, to.
Kuma in Allah ya yarda, general elections 2023, mu ɗalibai ba za mu zaɓe wanda zai zo ya yi mana irin abin da wannan gwamnatin take ba. In Allah ya yarda, za mu fito da ƙwari da kwarkwatanmu, mu making sure cewa mu ma mun zo mun ba da mu, mun kawo mutum da mun san cewa in Allah ya yarda zai mana aikin da ya kamata.
To ta yaya za ku gane hakan, bacin cewa ita ma wannan gwamnatin kafin ta zo abubuwan da ta shimfiɗa kenan, ba a yi tunanin hakan zai faru ba?
To yanzu dai ya kamata mu yi lura da competency da integrity of the candidate, da capacity. Ba za a zauna kawai ana bi voting political party ba. Dole ne ka yi weighing chances ɗinka, ka duba wannan mutum da ake so a kawo, me track records ɗinsu, me suka yi a baya, wani ci gaba aka samu. Ai in ka zauna haka, ai ba abin da zai fito. Ba abin da zai fito.
Yanzu dai wato ku ɓangare ɗalibai kuna ta shirye-shirye domin ganin cewar kun haɗu duka kun marawa wani ɓangare baya na wanda kuke ganin cewar zai cire muku wato kitse a wuta.
In Allah ya yarda. In Allah ya yarda.
To a ƙarshe, menene kiranki ga ɗalibai a duk inda suke a faɗin tarayyar Najeriya?
Allah ya sa.
To, na farko dai ina son ce musu kun yi ƙoƙari, kun yi haƙuri, kuma a kara haƙuri. In Allah ya yarda, shi Allah nan da ya fara abu mai kyau kuma zai share hawayenmu. Kuma ina rokan duk ɗalibai cewa su yi haƙuri, kar su yi involving a social vices. Kar a je ana nan ana can, muna fatan kashe wani wuta, kar a je a kara fetur a wani wuta. Yawwa, ya zama na cewa mu masu lura ne, muna yin abin da ya kamata ma iyalinmu da kuma ma community mu. Kowane ɗalibi yana da kyau ya samu abun yi, komin kankantan shi. Ita ce gatan kowa. Allah kuma gatan talaka, tunda dai talaka yanzu an nuna mata bata da gata. So yanzu kowane ɗalibi ya samu yana yin wani abu da hannunsa wanda zai amfani kansa, ya amfani ita community sa.
To Musa, muna godiya sosai. Fatima, ina ganin za mu dakata a nan saboda ga ta zo da kin san da jakan labarai ta zo ta. To kuma da ta zo da jakan bayanai, kuma gashi mun fara shirin a ƙwararren lokaci.
Lallai kan da
Amma insha Allah rabbi, ina gani idan kina nan a satin da za mu shiga, za mu iya neman ki musamman mu nemo ɓangaren wasu Yawwa, domin mu ci gaba mu kuma daura mu ƙara tattaunawa kuma mu ji menene ake ciki dangane da CNG a ɓangaren ɗalibai da dai sauransu.
ci gaban labarin.
Muna godiya da karrama mu da kika yi, kika amshi wannan wato a gayyata da muka yi miki, tare da fatan wani lokaci ma muka neme ki za mu samu lokacin ki.
Ina godiya. Insha Allah.
To Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun da ji inda tattaunawar tamu ta kasance a cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda ya zo a yau safiyar ta Alhamis, kuma kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa, wanda kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa muke muku fata alkhairi, wadda ni da Fatima duka-duka a cikin satin nan za mu iya cewa za mu yi bankwana da ku, sai kuma wato ranar Litinin idan mai kowa mai komi ya kai mu a gobe Juma'a, Umar da Fa'iza za su ci gaba da jan ragamar dukkanin shirye-shirye da muke gabatar muku. Ya zuwa yanzu dai bakwar tamu ita ce Musa Bakongo, wanda take kuma ita ce shugaba wato ta ƙungiyar wato na haɗakan ƙungiyoyin arewacin Najeriya a ɓangaren ɗalibai, inda kuma yar gwagwarmaya ce. Kun dai ji irin bayanan da ta yi. Sai kuma ma'aikatanmu da suka wato taya mu shirin ya zo muku, akwai Mr. Suleiman Hassan wanda ya lura da kyamarori, sai kuma Mr. Terry ya wato daidai da mana shirin a faifai, sai kuma Mr. Gerald da ya dace mana shirin. Ni kuma Abdul Fatah nake mana fatan mu tara da ku wato idan Allah ya kai mu, nake mana fatan mu wuni cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya taimake mu.